Goma goma ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, ina masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya. Gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu a wannan gida mai albarka tare da yan uwa masu albarka wanda yake ban gushe ba. Kullum za mu yi karatun nan, ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ƴan uwa, yau muna 27 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan Septemba shekarar miladiya ta 2025. Alhamdulillah ƴan uwa, a karatun namu daman wannan watan na Rabi'i, babban wata, watan da a irin wannan watan aka haifi shugabanmu, shugaban halitta baki ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata ne daman na annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda irin wannan watan jikinsa da ya rayu da shi a duniya ya fito. To daman kuma a wannan wata duk watan gaba ɗaya karatun Anwarul Muhammadiya ake, illa iyaka wancan satin da ya wuce an yi maulidi da aka saba yi na nan makaranta, an yi wancan satin, ko kuma Allah ya ƙara azurta mu gashi akwai wata Asabar guda ɗaya da ta rage a wannan, tunda yanzu yau saba'ar wata 27, kaga daga wannan Asabar ɗin ba wata Asabar, saboda haka yanzu a yi Anwarul Muhammadiya kamar yadda aka saba, wanda yake shine kuma na ƙarshen wannan watan mu da Anwarul Muhammadiya, sai wani watan kuma ƙarshen Allah ya kai mu. Allah ya kai mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kullum yan uwa ina faɗa na'am. Oh, ya ce ma shine? To haka ne, na sha'afa da yake ni na bi hijiriya, ashe a watan wancan muke, wancan watan ne ran sanitation ake yi ko? A to kaga alhamdulillah, ashe yau muka yi anwaru, rana ita ma za a yi anwarul muhammadiya, in ya so kuma shine an kai Asabar ta ƙarshen wata. Na manta ashe watan masihiya muke amfani da shi wajen wannan karatun, ba watan hijiriya ba. Alhamdulillah yayi, wanda yake wannan yana da kyau ƴan uwa, kamar yadda kullum nake faɗa, za a fara irin wannan karatun, musamman wannan karatun na ina faɗan wancan satuttuka da suka gabata, na faɗa kusan ka ce yanzu kullum ma ana buƙatar irin wannan karatun. Kullum ana buƙatar irin wannan karatun, saboda me? Saboda wannan littafi ne da ya ƙunshi siran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Sirar annabi ce gaba ɗayan littafin, sirar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa da komai. Me yasa na ce ana buƙatar irin wannan karatun yanzu? Kullum ma ana buƙatar haka. To amma an fi matsanancin buƙata, an fi matsananciyar buƙata a irin wannan lokacin. Me yasa? Saboda Allah ya umarce mu da wani abu wanda ba za ka cika shi ba sai da irin wannan karatun. Da irin abin da nake yawan faɗa kenan, irin amfanin wato da fa'idar yanzu maulidi kenan. Wanda yake kamar da malamai mu da suka gabata suke faɗa, suke cewar idan da malaman da can na farko shekara dubu da ɗaruruwa da ta gabata sun ce maulidi ja'izi ne a addini, ba wani zancen wai a ce ko bid'a ne ko bai halatta, a ja'izi ne. Malaman mu suke faɗa, musamman Maulana Shehu Ibrahim yake cewa mu yanzu yin maulidi a wajen mu cewa za mu yi wajibi ne. Me yasa ya zama wajibi? Saboda suna faɗan wata ka'ida ta cewar ma la yatummul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Abinda duk wajibi ba zai cika ba sai da shi, to shi ma wannan abin ya zama wajibi. Ta irin wannan sababin ne alola ta zama wajibi. Saboda me? Saboda sallah ba za ta cika ba sai da alola. To kaga shi alola ma wajibi ce. Alola kuma ba za ta yi ba sai da tsarki, tsarki ma ta nan ya zama wajibi. Yawwa, to shi yasa suke cewa abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma wajibi ne. To wajibi ne ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ka so shi ba ma, ka so shi fiye da duk abin da Allah ya yi. Manzo Allah da kansa ya faɗa, ba wanda zai imani, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Ba wanda zai imani a cikin kunji manzo Allah sai ya fi so na da kansa, sai ya fi so na da dukiyarsa, sai ya fi so na da iyayensa, sai ya fi so na da ƴaƴansa, sai ya fi so na da duk abin da Allah ya yi. To kaga imani ba zai cika ba sai da soyayyar manzo Allah. To ashe irin wannan zama ko taron maulidi wajibi ne, saboda me? Saboda ba zai yiwu ka so abin da baka sani ba.
To hanyar kuma sanin manzo Allah yanzu ba inda za yi ka san manzo Allah irin a wajen maulidi, saboda shine an yi wata makaranta ce tatacce aka yi ta domin manzo Allah. Duk abin da malamin a kira malamai a kira su, duk wanda zai tashi zai faɗi wani abu ne na manzo Allah wanda wancan bai faɗa ba, kowa zai faɗi abu ne na manzo Allah wanda Allah abin da Allah ya sanar da shi. Wanda manzo Allah ko daman shi kogi ne mara iyaka, ba shi da iyaka. In da za a zamanin duniya gaba ɗaya tun daga farkonta har ƙarshen ta ce kullum an zo ana faɗan darajojin manzo Allah ko mu'jizozinsa ba za su ƙare ba. To shi sa kaga ashe wajibin can da zai yiwu ba zai yiwu cika ba, to sai da irin wannan zaman shine wajibi zai cika. Ashe shi ma zaman ya zama wajibi. Kuma ga abin da Allah ya ɗora mana banda soyayya manzo Allah ita ce ainihin imani, to kuma Allah ya umarce mu da wani aiki babba. Allah yana cewa la tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzo Allah, ku girmama manzo Allah, ku buwaya shi, ku ji nauyinsa. To ba yadda za ta yi ka buwaya abu, ka ji nauyinsa a zuciyarka baka san wannan abun ba. Ba zai yiwu baka san abu baka ji, sai dai kawai ka ce eh ina yi ji ko na girmama ko to, amma in ka san wannan abun da aka ce ka girmama, to a sannan zaka girmama shi, a sannan zaka ji nauyinsa. To shi sa kamar yadda nake bayan wa irin wannan karatun kusan yanzu shine. To kuma abin da yasa na faɗa din cewar yanzu ne ake da matsananciyar buƙata, saboda yanzu ne ake sifaucewa mutane imaninsu, yanzu ne ake didimniya akan janibin da bai kamata a yi didimniya, wanda ba a taɓa jin irin wannan a baya ba, ko da ke an ji amma bai yawa kamar yanzu ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman Allah al'adarsa ce, ka'ida ce ta Allah, wanda sunna Allah ce da bata musanyawa, gwargwadon girman ka a wajensa to gwargwadon yawan makiyanka. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi shi girma a wurin Allah, to kuma ba wanda ya fi shi makiya. Saboda kiyayya da ake masa ma sallallahu alaihi wasallam da kuma girmansa, har sai ya zama yanzu muna wani zamani musiba, sai mutum a cusa markin annabi bai ma san kin annabin yake ba. Babban musiba kenan. To mutum ne annabinka wanda Allah bai wani abu mai girma kamar sa ba, gashi dai muna karanta littafin nan duk muna ji a ciki, Allah kuma gashi ya ce ku girmama shi, ku azzama shi, ku ji nauyinsa a zuciyarku, amma wai an cusa maka lallai ilalla, wai har kana nemo ina ne za a, ina ne wai kana nan nemo wai a karatu kuma kana nemo ina ne aka samu wata tawaya ta annabi, wai ka fito ka gaya mutane. Ai kaga babban bala'i ya faru, wanda yake daman shi gaba ɗaya ma bai taɓa wani abu na tawaya da ya taɓa dosar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu cika gaba ɗaya tasa ci. Shine malamai waliyai suke cewa daman shine ai ainihin insanul kamil da zaka ji ana cewa insanul kamil, to ba wani insanul kamil a halitta gaba ɗaya manzo Allah ne. To duk wanda ka ɗauko in ya cika ta wani wajen, to ta wani wajen bai cika ba, ko kuma ka kaddara ma duk ya cika ta ko ina, to wani wajen ya fi can cika, wani wajen can ya fi can cika, ko can bai kai can cika ba. Haka duk wani mutum yake kowaye, amma banda manzo Allah, shi komai nasa a cike yake, komai nasa kamili ne, komai nasa kyau ne, komai nasa babu na kaso a cikin sa sallallahu alaihi wasallam. Kuma komai da aka ce nasan ba wai sai nasa na jikin, a duk wani abu da ya resantu da shi ma, to wannan abun za a bashi hukuncin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake kuma Allah ya nuna wannan da yawa, gashi dai muna cikin littafin duk za mu ji wannan abubuwan, kan tsaya ta bayani garin mu cinye lokacin, za mu shiga littafi. Muna cikin makasadi na farko, wannan littafi namu na Anwarul Muhammadiyya na Sheikh Yusuf Nabhani, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda yake da man ya ce yana da makasadi 10 a ciki. To muna makasadi na farko, wanda makasadin na farko ya ce ya yi shi ne akan ya nuna al'umma kusan cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana daga girman manzo Allah da Allah ya girman manzo Allah, rigayar annabtan manzo Allah tun azal. Manzo Allah tun azal annabin Allah ne. Ya ce kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wad din. Mun karanta wannan hadisin a baya. Yace ni annabi ne, na san annabi ne ni, Annabi Adamu tun kan a kwaba shi yumbun sa, yumbu da ruwa da za a kwaba a sassaka annabi Adam, ba a ma kwaba yumbu da ruwan ba. Wata ruwaya ma yana cewa kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wad bal la adamu wala ma'a wala dina. Yace ni annabi ne kuma na san annabi ne ni, annabi Adam, sannan yana ba a ma kwaba yumbun da za a yi shi da ruwa ba. Yace kai bari ma ba Adam din, ba ruwan, ba yumbun, ba duk wani abu da Allah yi ni kadai. To wannan bakasadin yana nuna rigayar annabtan manzo Allah tun azal annabin Allah ne. Sannan a cikin makasadin ya nuna mana, ya faɗa cewar da tsarkakar nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji yadda ya ɗauko tun daga mahaifin manzo Allah har zuwa Adnan, wanda yake daga sama da Adnan duk akwai saɓani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ma ya ce daga sama da Adnan a nan kuma masu irga nasaba suka rude. To amma shi kansa manzo Allah ya faɗi nasabarsa, amma zuwa Adnan ya tsaya. To ya ɗauko mana tun daga kan mahaifinsa Abdullahi, mahaifiyarsa Amina, har zuwa Adnanin nan, da irin tsarkin su da irin kowanne da yake, duk mun ji a wannan littafin ya faɗa mana. Sannan dama ya faɗa makasarin zai yi shi akan riga annabta annabi tun daga azal, nasabar manzo Allah, tsarkinta, sannan kuma da Ayoyi da suka bayyana a wajen ciki da shi da haihuwarsa, da haihu ciki da shi da irin ayoyin da Allah ya bayyana, da kuma wajen haihuwarsa wani irin mujizozi aka gani, mai aka gani a wajen haihuwar manzo Allah, duk ya faɗa, zai faɗa a wannan makasadin. To duk mun yi wannan. Daga nan kuma ce sai shayar da shi da tasowarsa da yaƙuƙunansa. To mun gama yanzu, mun yi mun gabata zaman da muka yi da suka gabata, mun yi nasabar din, mun yi wannan rigayen annabtar manzo Allah, mun yi nasabar sa, tsarkin nasabar sa, mun yi wato mu'jizozi da suka bayyana da alamomin ciki da shi, mun yi abubuwan da suka bayyana a wajen haihuwarsa. To yanzu karatunmu ne yau za mu tashi daga inda za a fara wajen shayar da shi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi domin da za mu tashi inda yake cewa qalat Halimatu, ko nan ne Malam ya ce qalat Halimatu, tace ice Halimatu Sa'diya, Allah ya kara yadda a gare ta. Malam zai shiga zai fara mana magana akan shayar da manzo Allah. Bayan an haifi manzo Allah yayi bakwai an yi sunansa, to kuma an shayar da shi. To me ya afku a wajen shayar da annabi, waya aka yi aka shayar da shi, duk za mu ji a nan zai faɗa. Yace qalat Halimatu, ice Halimatu Sa'diya ta faɗa tace qadumtu Makkata, tace na gabato Makka fi niswatin, a cikin wasu mata min Bani Sa'ad bin Bakarin, a can wani gari namu da ake ce masa Bani Sa'ad bin Bakarin, ƙauye ne. Wato al'adar Larabawa suna wato wata al'ada, 'yan ƙauye suna zuwa su shigo birni su zo su ɗauki yara wanda aka haifa su je su ringa shayar da su, a ba su wato lada ujira ta wannan shayarwar da suka yi. Hikima a wajen wannan da Laraba suke yin wannan, yaron aka haife shi a birni ana tashin sa ita tafi ƙauye ije a shayar da shi a ƙauye. Saboda me hikima wannan? Saboda lahaja harshen sa kattabbar harshen sa. Ba inda ake lalata yare na al'umma sai a cikin birni. Amma a ƙauye zaka ji yanzu, ko yanzu in ka je ƙauye zaka samu insha Allah akwai abubuwan da ake faɗa na tantagarya Hausa, wannan ka zo birni ya ma share ba ma ka jin wannan. Wataƙila ka ji wani abu sabo ma baka san shi ba. To hikimar da suke kai yara ƙauye saboda su tashi da fasahar harshe na wannan yaren nasu, musamman Laraba suna na harshen Larabci, duk wani abu na kalmar yaren su, to yaro zai tashi da wannan fasahar. Sannan kuma yaro zai tashi da jura'a a zuciyarsa, shine ƙarfin zuciya. Wani abubuwa na rayuwa na wasu dabbobi ko ƙwarin ƙasa ba zai bashi tsoro ba. Kamar mutum yana binni ba, yanzu nan kadangare ɗayan ya shigo nan duk sai ya tarwatsa mu, duk a tashi a fita a guje. Amma yaro ya taso a ƙauye, maciji ɗin ma ya saba da shi, baya jin tsoron sa. To kaga ya samu ƙarfin zuciya. To da an shayar da shi ya ɗan fara tashi kuma kaɗan, to kuma ana so ya rabu da ƙauye, saboda akwai kuma wasu abubuwa na illoli daga ƙauye wanda shi kuma yanzu ya kamata ya tashi a birni, sai a dawo da shi kuma birni, sai ya tashi da wayannan ɗabi'un wanda yake kuma a nan zai kyauta da shi. To don haka Laraba suke yin wannan al'ada. To wannan ma an yi wa manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Halimatu Sadiya tace na zo da mata da muka zo daga Bani Sa'ad bin Bakar, naltamisur ruba'a, tace muna neman shayarwa, ma'ana muna neman yara wanda za mu shayar domin mu samu wato mu samu ladan wannan shayarwa. Mu ƴan ƙauye ne, ba mu da wadata, mu samu wadata ta wannan yaron an ɗauke shi a wajen iyayensa za a shayar da shi. To dole akwai ujira da za a dinga bayarwa da abincinsa da za a bayar, wanda zai da abincin da za a ba iyayen da za su shayar da shi da ladan su. To mu kuma a nan sai mu samu wannan arzikin. Ta ce to mun zo muna neman wanda za mu shayar fi sanatin shahaba'a, ta ce a cikin wata shekara, farar shekara, ma'ana shekara ce mai fari, fari muke yi, ana cikin tsananin fari, babu abinci, ana tsananin fari a wannan shekarar. Ita ce faqadimtu ala atanin li, tace sai na gabato maka, muka gabato da wayannan matan na Banu Sa'ad bin Bakarin a bisa wata wato wata jaka, atanu jaka kenan, a wata jaka tawa, wa mai sabiyun lana, tace ina tare da wani yaro namu, ina da miji kuma ina tare da yaro, na haifi yaro, muna da ƙaramin yaro, ma'ana ina da sabuwar haihuwa, ina da yaro ƙarami wanda nake shayarwa. Wa sharifun lana, da wani taguwa tamu, sharifu shine taguwa, da wata taguwa tamu. Wallahi injina na sai da tana Halima tace wallahi na rantse da Allah, mata bibbu bi qadratin, wannan taguwar tamu ko ɗigo ɗaya ba ta ɗigarwa na nono, babu nono a hantsarta gaba ɗaya saboda talaucin da ake ciki da kuma shekarar shekarar fari ce. Tace ko ɗigo ɗaya ba ta ɗigarwa na nono. Wa ma na namu laila na zalika, tace kuma wallahi a wannan daren namu ma da muka zo maka, wa ma na namu ne ko wa ma na namu laila na zalika, tace wannan daren namu ma da muka zo maka ba mu bacci ba, saboda ni hantsata babu nono, ƙirjin nata nono ba ruwan nonon da yaro na zai sha, taguwan mu ba nono, bare wannan jakar, bare mu samu mu abin da za mu ci, bare ni kuma ƙirji na in samu ba abin da zan ba yaro nan, yaro yana kuka, mu kuma muna jin yunwa, haka muka kwana cikin wannan abin. A jima'a ma'asabiyina, tace mana namu lailatuna zalika ajma'a ma'asabiyina, tace wannan daren namu gaba ɗayan daren ba mai bacci ba tare da yaron nan namu. Wala najidu fi sadiyi, wala najidu fi sadiyi ma yugizi, tace kuma ban samu ba, ba a samun A nono na abin da zai shayar da wannan yaron. Wala fi sharifina ma nuguzihi, kuma babu a cikin taguwan mu, nonon taguwan mu ya kafe, babu hantsata, ba nono, ba komai abin da zan sha ko mijina shi ma ya sha, ni sai na ci abinci sannan ruwan nono zai zo. To ban samu abin da na ci ba bare ruwan nonon ya zo in ba yaro na, mijina ma kuma ban samu abin da za mu ci ba. Faqadimna makkata, tace sai muka zo Makka. Fa wallahi ma alimtu min namra'atan illa wa qad uriba alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce wallahi matan nan da muka zo da su tun daga Makka, daga can Banu Sa'adin muka zo Makka, tace duk matan nan da muka zo ba wacce da ta zo ba a bijiran mata da manzo Allah ba, an ce ga yaro muna so a je a shayar da shi, to sai in an ce mata maraya ne amma yana ciki mahaifinsa ya rasu, yanzu yana hannun kakansa ne da mahaifiyarsa, to ba wacce ta ce ba a bijiran mata da manzo Allah ba akan cewa ta ɗauke shi, amma da ta ji cewar maraya ne, ta ce wa qad uriba alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an bijiran mata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fata abahu, sai ta ki ɗaukan sa, iz qila innahu yatimun min al-abi, in an ce mata ai mahaifinsa ya rasu ma yana ciki, ta ce ba wata mata wacce ba a bijira mata da manzo Allah ba amma ta ki ɗaukan sa saboda an ce maraya ne. Fa wallahi, inji na Halima, tace wallahi na rantse da Allah, ma baqiya min sawahibi imra'atun illa akhadhat rabi'an. Tace to kuma matan nan namu da muka zo da su daga Banu Sa'adin, kowace kuma Allah da iko sai ta samu wanda za ta shayar, ba wacce bata samu wanda za ta shayar ba. Ba wata daga cikin wannan sawahibai abokan nan na imra'atun, ba wata mace illa akhadhat rabi'an, sai ta samu wanda za ta shayar, gairahu, banda shi annabi shine kadai ba a ɗauke shi ba. Falan malam ajid gairahu, tace yayin da ban samu wurinsa ba, ni ma ita ma Haliman da ta zo an bata annabi aka ce amman maraya ne fa. To da ta ji maraya ne, su abin da ya isa suke kin a ce maraya ne, suna tunanin wanda ba shi da uba, uba shi ke tsayawa da nauyin iyalinsa. To ba shi da mahaifi da ya tsaya da nauyin iyalinsa, to me wani kakansa isamo yana ji da 'ya'yansa, bare ya ba mahaifiyarsa, bare mu kuma da muka zo ɗauka ta ba mu wani abu. Domin dama duk ana yi ne saboda a samu ɗan wani ma'una, to kuma gashi shekara ce ta fari. Ta ce to ni kuma ban samu ba, wata wacce bata samu abin shayarwa ba, ni ma ban samu ba. Ta ce falan malam ajid gairahu, ta ce yayin da ban samu wanda zan ɗauka ba, qultu li zawji, ta ce sai na gaya mijina, domin suna tare da mijinta Abdullahi bin Abi Aza shine mijinta, ina da ƴaƴansa guda huɗu, mata uku da wannan namiji Abdullahi ƙarami wanda yake ta haife shi ɗan watanni, ta zo neman wannan. Ta ce sai na je na gaya mijina, inni la akrahu, ta ce wallahi ina ƙifa an arji'a in koma min baina sawahibati, a tsakanin wayannan abokan nan na ƴan ƙawayen nan na mata, mu koma kowace ta samu abin shayarwa, walaysa ma iya rabi'un, amma ni ban samu abin shayarwa ba. Tace wallahi gaskiya ina jin ina kin mu koma ban samu wanda zan shayar ba. La adaliqanna, tace wallahi zan tafi ila zalikal yatimi, zuwa wannan marayan nan, in je in ɗauko shi, la'akhuzannahu, zan je in ɗauko shi. Fa zahabtu, Nana Halima tace sai na tafi, tace zan je in ɗauko marayan nan, tunda dai ban samu wanda zan ɗauka ba, to ko marayan ne garan ɗauke shi haka, ko ba komai a ce mun koma kowace ta samu wanda za ta shayar, ni ban samu ba, ina kin wannan, garan ɗauko ko marayan ne. Tace fa iza bihi, tace da na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na zo gidan wajen Nana Amina, nace to a bani yaron nan da kika ce maraya ne zan ɗauka. Nana Amina tace to gashi can a kwance, je ki ɗauke shi. Jina na Halima tace fa zahabtu, ce da na tafi, fa iza bihi mudrajun fi saubi sufin abyaba abyaba min al-labani, tace sai gashi an nannade shi a jikin wani tufafi na auduga fari, wanda ke farin tufafin nan yafi nono fari. Inji na Halima tace yafuhu minhu al-misku, kanshin almiski yana tasowa daga jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa tahtuhu hariratun hadra'u, tace kuma mayafin da aka shimfidar da shi akai, shi kuma yana ƙarƙashin wani wato alharini kore raqidan, tace yana kwance alaƙafahu a bisa ƙeyarsa, ma'ana yana kwance kwanciya rigingine ba rubuta ciki ba, a rigingine yana kwance alaƙafahu a bisa ƙeyarsa. Ya guddu, tace har ina jin sautin numfashinsa. Abinda ake nufi da ya gudu, in wani ne sai a ce yana yin munshari, amma manzo Allah bai taɓa munshari ba. Din da kaji an zo a ruwaya hadisi an ce manzo Allah ya gudu, to sai da ce ana jin sautin numfashinsa, saboda munshari wani abu ne mummuna tare da mutum yana yi. Manzo Allah ba wani abu tare da shi mai muni, kamala cikakkiya ta annabi ce. Shi ko numfashi musamman munshari na kasu ne, to ba na kasu tare da annabi. Tace na zo har ina jin sautin fitan numfashi tare da shi. Tace fa ashfaqtu an uqizahu, tace sai na ji tausayi in tashe shi. Me yasa kika ji tausayi ke kamar an tambaye ta Halimatu Sadiya, me yasa kika ji tausayin ki tashe shi? Tace nace fa ashfaqtu, na ji tausayin an uqizahu min nawmi, in tashe daga baccin sa. Tace luhusnihi wa jamali, saboda kyansa da jamalarsa, yana da kyau, ina da jamala da korjini. Tace to sai na ji tausayin yana bacci abin mai kyau irin wannan in tashe shi, sai na ji Ba zan iya tashin sa ba. Tace fa da nautu minhu, sai na kusanto tare da shi ruwaidan a hankali, ina yin wai motsi ma a hankali kan tashe shi. Tace fa wa ba'atu yadi ala sadrihi, tace sai na dora hannuna akan kirjinsa. Fatabassama, sai ya murmushi. To a nan ya dan yanke magana kaɗan, domin suna ce a wata wayar da ta zo tace na dora hannuna akan kirjinsa sallallahu alaihi wasallam, tace sai ya buɗe idansa. Yana buɗe idansa ce da ya kalle ni sai daga bana ya faɗi, saboda ba kallo ne na yaro ba. To daga bana ya faɗi kuma ya san gabana ya faɗi kan tsorata, sai ya dariya ya murmushi. Ma'ana yana nuna mun so nake in san da wa nake mu'amala sallallahu alaihi wasallam. Tace buɗe idan nan da ya kalle ni nan wanda gabana sai da ya faɗi, tace wani haske ya fita daga idansa da bakinsa ya tafi sama kuma ya dawo cikin zuciyata. Tace daga wannan lokacin na ji zan iya ba da raina akan wannan yaron. Gaba ɗaya ta haɗu da imani na ƙarshe wanda za mun cika imani san manzo Allah. Ko yaya mutum ya fika san manzo Allah ya fika imani. Nan ne wajen gwargwada imani dama. Ana ake gwargwada imani. Tace to shikenan, tana faɗa mana Nana Halima. Tace fatabar sama sai ya murmushi bahikan yana mai dariya. Abinda ake cewa tabassum shine kayi dariya, kayi murmushi amma bakinka bai buɗe ba. Bihiku kuma kayi dariya bakinka ya buɗe, kayi murmushi tare da buɗe bakinka har a ga hakoranka, wannan shine bihiku. Tabassum kuma kayi dariya amma bakinka bai buɗe ba. Tace yayi murmushi kuma yayi dariya, ma'ana yayi murmushi na sakin fuskar kuma yayi dariya bakinsa ya buɗe sallallahu alaihi wasallam. Tace fa fataha ainihi yanzuru ilayya, ya buɗe idanunsa yana zuwa ina duba zuwa gare ni. Fa kharaja min ainihi nurun, kaga shi abin da na faɗa. Tace sai wani haske ya fita daga idanuwarsa hatta da khala hilalis sama'i, har ya shiga tsatsakin sama ya tashi sama hasken nan. Wa ana anzuru, tace ina kallo ina mamakin ikon Allah. Faqabbaltuhu baina ainihi, tace sai na sumbance shi tsakanin idanuwansa, ma'ana na sumbanci goshinsa. Wa adaituhu sadiyil aymana, tace sai na kawo shi. To dama in suka zo wanda suke karɓar wato shayarwa, to in ka zo a gaban mahaifiyar wanda zaka shayar za ta ce to fara bashi mu gani. In ka bashi nono ya karɓa to shikenan sai ki karɓe shi ki tafi da shi. In kuma ya ki karɓa to kin ga ya ki karɓan nonon ki, dole kuma sai dai ki hakura a samu wata. Tace to a gaban Nana Amina fa a daituhu sadiyil aymana, sai na bashi, tace na bashi mamana na hannun dama. Fa aqbala alaihi bima sha'a min labanin, tace sai ya gabata gare shi da abin da Allah ya so na daga nono. Domin ta faɗa, kaji ta faɗa maka, ta manta gaya mana jiya da suka zo maka yunwa kwana suke ba su bacci ba, saboda ita kirjinta wato mamanta babu ruwan nonon da za ta ba ɗanta, ya kwana yana kuka. Shi kuma taguwar su ba nonon da za su sha, bare nonon nata ya zo, kwana suke cikin yunwa ba komai a nonon nata. Amma dole kuma ta bayar a gaban mahaifiya dan a ga ya karɓi nonon, ko da ya karɓa dai in ma bai samu abin da zai sha ba ya karɓa. Tace ina bashi nono na dama, a jina na Halima a take tace na ji nonon ya cika da nono sallallahu alaihi wasallam. Tace na bashi nono na dama, sai ce fa aqbala alaihi bima sha'a min labanin, ya gabata gare shi da abin da Allah ya so na daga nono. Fa hawwaltuhu, ma'ana ya sha ya sha. Fa hawwaltuhu ila al-aisari, tace sai na juya shi kuma na bashi na hagu. Fa aba, manzo Allah sai yaki. Tace wa kanat tilka haluhu ba'du, tace wannan sai ya zama shine halin annabi har na gama shayar da shi bai taba shan nono na hagu ba. Malamai suka ce hikima guda biyu a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine adalul adilina, ma wanda ya fi annabi adalci. Ya manzo Allah ya san yana da dan uwan shayarwa, to shi sai ya ɗauki na dama ya ban man na hagun, shi ya sha na dama shi kuma ya sha na hagu. Adalcin annabi kenan tun a lokacin ya ban man na hagu. Wasu kuma suka ce a'a da wannan din haka ne, amma kuma daman duk wani abu na hali maɗaukaki ya tabbata ga manzo Allah. Manzo Allah duk abin da ya zo na hagu da na dama to na dama yake ɗauka, saboda ashabul yamin su ne suka fi wanda yake yafi dama duk inda take tafi hagu. Duk abin da zai fara ma da dama yake farawa, in ba kamar wani abin da zaka ga kamar abu ne na wanda ba a so in ba ya zama tilas ba, kamar shiga ban daki to da hagu yake fara shiga sallallahu alaihi wasallam, fitowa kuma da dama. Amma masallaci shiga da dama yake fara, fitowa kuma ya fito da hagu. To haka abu dai duk maɗaukaki da dama. Tace to malamai suka ce hikimar da yasa manzo Allah bai sha nonon ta na hagu ba kenan. Tace kuma wannan shine ya zama halin sa har na rabu har na gama shayar da shi. Qalat Nana Halima tace farawiya, tace sai ya koshi, warawiya a huhu, har dan uwansa ma da na bashi nonon na hagu shi ma ya sha nonon nan ya koshi. Summa akhastuhu, tace sai na ɗauke shi, fa ma huwa illa an ji'tu bihi ila rahli, tace abin bai gushe ba lamarin da sha'anin, sai na zo da shi, na zo ma na zo da shi nan masaukin mu, domin da safe ne za su zo masauki kuma su shishirya da za su koma. Tace na zo da shi masauki wajen mijina, na taho da wannan maraya da na ɗauko na zo da shi. Fa aqbala alaihi sadaya bi ma sha Allahu min labanin, tace nonuna na gaba ɗaya sai suka cika da abin da Allah ya so Daga nono wanda da gaba ɗaya wato maman na ba ruwan nono a ciki, amma Allah sai ya zo min da nono a take saboda ta ɗauko albarka gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce fasha riba, manzo Allah ya sha hatta waya ya koshi, wa shariba akuhu, dan uwansa ma ya sha hatta waya shi ma ya koshi. Fa qama sahibi, tace to da nazo gida wani abun mamaki, wata mu'jiza ta annabi. Tace mijin nan nawa sai ya tashi, ta ani zaujaha, da tace sahibi ɗin nan abokina, kaka zaci wani ne, a mijina, ta ani zaujaha tana nufin mijinta. Sai ya tashi ila sharifuna, sai ya tashi ya inufi taguwan nan tasa, tilka wannan wanda suka zo da ita nan. Fa idza biha la hafilun, sai gashi hantsarta ta cika da nono, wanda da sun kwana babu hantsar taguwar ba nono. Tace ko ɗigo ɗaya baya ɗigowa, amma mijina yana tashi je zai ɗauka, kawai sai ga nono ya cika. Fa halaba, ya tatso nonon nan, ma shariba, abin da ya sha, wa sharibtu, ni ma na sha, hatta rawaina, tace har muka koshi, wa bitina bi khairin, tace muka kwana da alkhairi lailatin, a wannan daren namu, sai da suka ƙara kwana a Maka, tace muka kwana da alheri. Fa qala sahibi, sai sahibi wato mijin nan nawa sai ya ce ya Halimatu, ce ya ke Halima, wallahi inni la araki qad akhadti nasmatan mubarakatan. Yace wallahi Halima, ina ganin fa kin ɗauko wata rai mai albarka. Ai wannan shine uban albarkan ma gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu ma albarka, ya samu albarka ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ina ganin dai Halima kin ɗauko rai mai albarka. Alam tarai ma bitina bihi, yanzu baki ga abin da muka kwana da shi ba ne allailata, a wannan dare, min alkhairi, na da alkhairi, wal barakati, da albarka, hina akhadnahu, yayin da muka ɗauke shi. Falam yazalillahu yuziduna khairan, tace Allah bai gushe ba yana ta ƙara mana alheri muka ɗauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat Halimatu, Halimatu Sadiya tace fa wadda'atu umman nabi sallallahu alaihi wasallam, domin lokacin da take ba da wannan labarin sannan annabi ya zama annabi ma take ba da wannan labarin yadda ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace sai naje ne ban kwana da mahaifiyar manzo Allah, sun marakibtu atani, tace sai naje na hau jakar nan tawa, wa akhastuhu bayna yadayya, tace na dora manzo Allah a gaban taruwa, a gaban wato jakar nan ina dore ina zaune, na sa shi a gabana, ma'ana domin dama wannan halin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam tun yana da ƙananan shekaru sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ba a dora shi abin hawa a sa shi a baya, in aka dora shi a baya dabba ba za ta tashi ba. Wata ran wani daga cikin amomin manzo Allah tun yana da ƙananan shekaru a nan Maka ya ɗauko ya zo za su tafi, ya ɗauko manzo Allah ya sa shi a bayansa a taguwa, yayyayye dukan duniya taguwar nan ta tashi ta ki tashi. Sai ya kira yan wasa ya ce kun san wani abun mamaki? Suka ce a'a. Ya ce kun ga wai taguwar nan ta ki tashi, kun san me yasa? Wajen na sa Muhammadu a baya fa, bari ku gani da na lalace gaba za ta tashi. Yana dawo da manzo Allah gaba kawai sai ta miƙe. Ya ce kun gani ko? Wato wai taguwar nan ma wai ta san girman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ji wani ammin sai yake faɗa. To Zahra Halima ta ce sai na sa shi a gabana, a gaba gaba gare ni. Fasabaqat dawaban nasil ladhi kanu ma'i, tace wannan wato wannan jakan nan tawa, tace sai ta dinga tserewa mutane allazi kanu ma'i, wanda suka zama suna tare da ni, wanda muka zo tare da su. Wahum yata'ajjabuna, tace sai suka zama suna mamaki minha, daga wannan jakar tawa. Sun muqaddimna manazila Bani Sa'adin, saboda abin da yasa suke mamaki lokacin da za su taho zo Maka, har sai sun zama ma suna kyara Halima, suna cewa ke Halima wannan jakar taki tana wahalar da mu, saboda sai sun yi gaba sun yi nisa sai a manto an baro Halimatu Sadiya fa a baya, saboda jakarta yunwa ta kusa kashe ta, ba ta iya gudu, sai sun zama suna jiranta, sun jira ta, sun sha kyarata a hanya. To amma yanzu an zo koma sai ta ce jakar nan ta dinga huce taguwanni ma saboda manzo Allah yana kanta sallallahu alaihi wasallam. Tace mutane suka dinga mamaki har muka zo manazil Bani Sa'adin, muka zo garin nan namu na Bani Sa'ad bin Bakar ɗin nan. Tace wala a'lamu ardan min ardillahi ajdabana. To ruwa zai zo ko a dare to ko a takaita ko a shiga ciki? O a takaita a tashi? To labas yadda ake so. Na'am. Yanzu dai mun yi minti 28, a ɗan ƙara kaɗan ko a tsaya nan? A kai inda za a kai a tsaya? To na'am, ga wajen tsayawa can a gaba kaɗan. Ta ce suna mamaki a muka zo wala alama arban, ta ce ban san wata ƙasa ba min ardillahi, a ƙasar Allah, a jidaba minha, mafi wanda tafi ƙasar mu fari. Wa kanat ganami taruhu alayya, tace ta wato tago tunkiyoyi na sun zama suna maraice su dawo alayya, su dawo gare ni, hina qadimna bihi, yayin da muka zo da manzo Allah, su dawo mun shiba'an, suna masu shiba'an, suna masu koshi, labanan kuma su dawo a cike da nono.
Fa na halibu mu tatsi nono, wani sharabu mu sha, wa ma ya halibu insanin qadaratu labanin, tace ba wani mutum da yake tatsa ko da dugo ɗaya, wala yajidu ha, ba zai samu ma ba fi dar'in a cikin hantsar dabbobinsa. Hatta kana alhabiru min qaumina, har dai mutanen da suke garin mu suke cewa, ya quluna liru'iyanihim, suna cewa da masu kiwon su, israhu haisi israhu ra'i ga nabi binti abi zibin, tace kai ku dinga sakin dabbobin ku mana inda Halimatu Sadiya take sakin dabbobinta. Ita kullun dabbobinta za su je su dawo a cike da nono sun koshi, amma ku je ku dawo ba abin da dabbobi suka samu suka ci. Fataruhu a ganamuhum, tace wato tumakansu su je su yammaci jiya'an suna masu yunwa, mata bibbibi kadaratin ba ta digarwa da ko ɗigo ɗaya min labanin na nono. Wata ruhu a ganami shi ba an labanan, tace ni kuma wato tumakaina ko dabbobi na su wato yammaci suna cike da nono, saboda sun je duk da suka je kiwon sai su samu abin da za su ci har nono ya fito musu. Saboda me? Saboda albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Halimatu Sadiya ta ɗauko manzo Allah, to hatta dabbobin ta ma an suka je, malamai suke cewa, wani suke cewa, wani ya ruwaito ma yake cewa wallahi ina ganin dabbobin Halima inda za su je su sa bakin su a ƙasa suna so su ci ciyawa, wajen gaba ɗaya ƙasa ne, wato waje ne busasshe babu, amma da sun kai bakin su a take sai Allah ya fito musu da abin. Saboda dabbobin Halimatu Sadiya ce, ita kuma ta ɗauko manzo Allah, ba fa ita ta haifi annabin ba, ita shayar da shi ta ɗauko, ba kuma ita bace, a dabbobinta ne Allah ya musu girmamawa saboda girman manzo Allah. To ina ga wacce ita kuma ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, to an ba da shawara saboda ganin halin yanayi damuna, ruwa yana nema ya sauko, yan uwa sun ba da shawara sai haka. Na'am. To a ci gaba sai ruwan ya sauko. To shine ana tsoron ruwa, na zaci ma ko za a ce a shiga ciki. To wannan da yan uwa, kamar da nake yawan faɗa wannan karatun ba abin da yake nuna mana daman, kamar da na faɗa wannan karatun kusan ana buƙatar sa koyaushe. Ruwan ya fara ko? To ruwa ya fara. To tashi za ko ciki za a shiga? Za a shiga insha Allah.